Shikenan. Oman Sirat al'umman fa ita ma da nata. Banda ba ƙauye, banda ba ƙauye. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wadda zai bari a mai harbi sau biyu a waje ɗaya. Kun gwada wannan ya muku, kun gwada wannan ya muku, kun gwada wannan ya muku, shikenan. Annabi ya ce la yudlagul mu'minu min hujirin marratai. Annabi ya ce ba a saran mu'mini sau biyu a rami ɗaya. Ai tun da kun zo da wadda bai yi ba, to sai ku canza lale. Yadda kaga yanzu muke zaunen nan, wallahi suna can suna ta shirin 2027. Kai ne kawai kake jira sai ranar kuri'a. A wata riwaya Annabi ya ce la yudlagul mu'minu min hujrin wahidin marratayn. Allah ya ce ba mu'minin da za a sare shi sau biyu a rami ɗaya. Ka sa hannu abun ya harba, ka sake bari ya sake harba. Annabi ya ce a'a, baka san me kake yi. Kuma iya abin da za ku taimaki kanku tun da dama ce da kuka samu a bisa wannan larura, wallahi waɗannan azzalumai kawai ku yi waje da su. Amma wallahi duk wanda ya ce wai idan sun hau kujera za ka yi zanga-zanga, ai waɗannan mutane na rantsi da Allah in duk da ku kare, wallahi ba za su sauka kan kujerarsu ba.
Gaskiya ne.
Kawai duk azzalimi, duk wanda ba damuwansa ku ba, kar ku ba shi damu. Iya maganar ke.
Allah.
Ce a'a, inda ƙasashen da aka ci gaba ne wannan abin kunyan, ai da yanzu ya kamata a ce ya sauka. Ai waɗannan mutane ina ga wallahi ko da kanwar uwarsa aka kama shi bai sauka kujeran ba. Wallahi bai sauka ba. Saboda haka duk wanda zai baka shawara wai ya ce maka mutanen nan zanga-zanga zai tuge su, wallahi ɓata lokacin da kake yi. Wallahi zanga-zanga ko ɗan majalisar jiha ba ku isa ku cire ba. In dai yana ɗasawa, baka ga yadda ƙasar take ba? Ko babba ne a ƙasar ya taɓa masu mulkin da a taɓa shi, amma wallahi don ya taɓa constituency sa ya taɓa banza. Kai kana jin ba gwamna ba ko ɗan majalisa kun isa ku cire in dai yana ɗaurin gindi a wajensu? To kaga maganin aikar a fara, duk azzalimin da ya zo kawai ku yi waje da shi. Amma in kuna jira ne har sai tukunna ya hau kujeran, a to wanda ya zo da kuɗinsa ma ba ku iya kada shi ba, yanzu da kuɗinsa da mulkin ne da ku kada shi? Wanda ya zo bayi da mulki, kuɗinsa ne kawai a hannunsa ya hau kujeran, yanzu kuma yana da kuɗin da mulkin, ku ce za ku cire shi? Yanzu kwanan nan ba ku ga wata sanata da ta taɓa su sai da suka yi punishing ɗinta ba? Eh, wallahi inda constituency ta taɓa da ya sha. Amma da ta taɓa su, ita ma ta ji a jikinta. To idan tana wakiltar mutum miliyan 10 ne, wallahi miliyan 10 nan dan ta cutar da su, in tana tare da waɗannan, wallahi ba abin da zai faru.
Na'am.
To yanzu suna nan suna ta shiri ne da za su tinkare ku, kuma fa iya shirin sun kawai mafi girma za su ba ku kuɗi. Iya maganan kenan. Saboda ka duk wanda ya ce ma wai ka karɓi kuɗin su ka zaɓi wanda ya dace, a ina ne? A ina ne za ka karɓi kuɗin su ka zaɓi wanda ya dace? Yanzu kai akwai wanda zai baka mota ka je ka zaɓi wani? Ka gaya ma kanka gaskiya mana. Ai wannan kuɗin da suke baku wallahi kugiya ce. A jikinta ne kake ganin tana, a cikin kugiya ce.
Na'am. Allah ya ba da lada.
Kawai idan mutum bai dace ba, kawai ku yi waje da shi. Kuna tare da al'ummarku, kun san ciwon kanku, kuna da tunani mai kyau, ku yi makanku abin da ya dace. Saboda haka yanzu in mutum zai zo takara, baya ma wani ɗar, abin da yake ƙoƙarin tarawa kawai kuɗi.
Haka ne.
Abin da yake ƙoƙarin tarawa kawai kuɗi. Saboda in ya zo ya ba da kuɗi, to in kuma wannan irin siyasar ita ce, wallahi kun dinga zama a cikin wannan yanayi. Akwai wani ɗan siyasan da zai zo cikinku ya ce zai yi siyasa a rasa sanin wadda suka san rayuwarsa?
Babu.
Babu.
In ɗan gari ne, har uwarsa an sani, har ubansa an sani. Yaya alaƙarsa da 'yan uwansa? Yaya alaƙarsa da abokan hulɗarsa? Me ya muku kafin ya hau kujerar? Wace tsiya zai muku bayan ya hau?
Gaskiya ne.
Dan siyasa ne zai zo yana neman kujera, wani sanata ne, wani gwamna ne, da duk kujerar da za a nema. Zai zo ya yi launching sharon sharon kamar guda 20 ko 30 a raba. Kowa ya zo ya karɓi nashi. A zo da 406 406 a raba. A zo da a daidaita sahu, keke napep a raba. Mashina za a zo da kamar 300 a raba. Kai ka ɗauka sadaka fi sabilillahi ya bayar? Ka ɗauka wa'annan keke napep da ya raba waƙafi ya ma mamansa da babansa? Sannan ka ce kuma ba zai ɗebi kuɗin kayansa da ya baku ba? Ai kai kana ganin ana wannan rabon, wallahi ka san in kun kuskura ya hau, kai ka san ba sadaka fi sabilillahi ya bayar don ya je ya samu abun Allah ba. To haka ne, saboda haka mutane ku zan wayayyu. Iya wayonsu su takaitacce ne, shine da su baka kuɗi su sayi ka, za su baka kuɗi ka musu abin da suke so, to ka nuna ka waye.
Na'am.
In mota aka baka, motar za ta kai ya gama mulki kana hawa motar ne lafiyar ta kalau? Ba zai yi ba. Man sagiri, yadda ba a sai da addini bai da farashi, haka yanci bai da farashi.
Na'am. Allahu Akbar.
Yancin ka bai da farashi. Kar ka ɗauki wani gara ka ɗora a kanka.
Na'am. Allahu
Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا، قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، قد جاءتكم بينة من ربكم.
Allahu akbar.
فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا.
Allahu akbar.
واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم، وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiban.